Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kamuku, da nufin fayyacewa al'umma manufofin wannan gwamnati ta Mai Talamis da kuma kawo muku irin aikace-aikacen da take aiwatarwa ko kuma ta aiwatar. Shi dai wannan shiri na zuwa muku ne a dukkanin ranakun Litinin da ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, sannan maimacin su ya zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. Kazalika muna sake gabatar muku da wani sabon shirin fil a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, sannan shi ma maimaici ya zo muku ranar Lahadi da ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare.
Maganar ruwan sha a ƙaramar hukumar Malam Madori ta zama tarihi. Nan tunda Allah ya kawo wannan gwamnati ta mai girma gwamna, mun samu aikace-aikace na ruwa. Ya gabatar da wani shiri a ƙarƙashin 'yan majalisar jiha da ya ba su project suke yi, aka ba su ayyuka suke a rural. Wannan aikin nasa ne kai tsaye ya bayar domin a yi lungu da saƙo duk inda ka sani babu wani ƙauye da yake mazaɓa ce hedikwata ta mazaɓa ko ƙauyen da yake inda akwai adadin mutanen gari, kai hatta har rigage an samu sola ta ruwa.
Idan rauni ne ko taka kaya, ka san kawai ba ma rabuwa da taka kaya, ko taka kaya ko wani rauni akan bishiya ko wani abu, in ka zo kyauta za a yi treatment ɗinka. Saboda haka mun gode ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya ja zamaninta, Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnati ta yi lafiya ta gama lafiya. Duk wani abu da zai tada wa gwamnatin na hankali, Ubangiji Allah ya maganin.
Waɗannan da ma sauran bayanai za su zo muku a cikin shirin na wannan makon, ku dakace mu. Mai sauraro, Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa ke muku lale marhaban da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa, kuma kamar kowane lokaci za mu fara ɗaukar waɗannan saƙonni.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To madalla, za mu fara shirin ne daga ƙaramar hukumar Mai Gatari a nan jihar Jigawa, inda al'ummar yankin ke yabawa gwamnatin jihar ta Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar kan irin aikace-aikacen da ta aiwatar a yankin.
Salam, sunana Malam Muhammadu Masau Mai Gatari. Zuwa wannan gwamna a Mai Gatari, na farko akwai ruwa da ya dame mu a gangare. Ya cinye mana gidaje wanda mutane in suna gidajensu a gangare inda muna tema tahi suke har suke zuwa ƙauyuka. Yanzu an zo an yi mana kwalbati wanda ya fi biliyan 3 ya kwaye mana ruwa, gida na ƙasa ma ake yi a gangaren kwalta ta Mai Gatari. Wannan ganau ne. Yanzu wani magana da muke a tsayo da kake a irin aikin da ya mana, kana tsaye akan aiki na kuɗi wanda ya mana na fidda ruwan gangaren. Baya da haka ai mana kwalta wanda yaro ɗan shekara 20 bai ga kwalta a cikin garin Mai Gatari ba in ba ta federal gamman ba. Amma an mana gari lungu, in dai akwai ta bai lungu a garin nan a kwalta za ta yi. Wannan gwamna ya yi mana.
Kuma Allah saka masa da alkhairi.
To ɓangaren ilimi kuma me zaka ce game da?
Bangaren ilimi, ai wannan ba abun wanda abun faɗa ba ne ba ma. Ga ciyarwa, ga hinan ƴaƴanmu suna ilimin nan kyauta da ƙannuwanmu, ga hinan barkatai. Yaro ba ya ce masa makaranta baka abun da zai karya ya tafi, in ya je da abincinsa zai tara a can. Kuma yaran mu ƙwaƙwalwa ta buɗe. Dan yanzu yaro ɗan aji 3 na firamare wallahi ya fi ɗan aji 6 na firamaren da baya ilimi. Wannan Allah ya bamu lafiya. Ai a wancan yankin malam ta kaina ai kan tattaɓo ni ma matata da ciki na je ni kamar na gudun batta, amma yanzu duk abin da ka sani har ta zo ta haihu ban sai magani na ₦10 ba, kyauta ke mana. Idan gwamna bai kawo faɗan majalisar jiha zai kawo, rep zai kawo. Akwai kayan aikin da aka kawo da likitocin mu nan dai an ja musu interview, an ja an sake musu training ma ba za su iya yi ba wallahi. Wannan duk abun nan gaskiya ne ba ƙarya ba ne.
Sunana Usman Malaiku daga karamar hukumar Maigatari. Ala hakikan gaskiya sai dai mu gode a Allah. Samun wannan gwamnati ta Baba Buhari da gwamna Muhammadu Badaru, mu sai san barka. Saboda mu ta ceto mu, ta ceto iyayenmu, ta ceto kannanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu ta fanni daban-daban daban-daban, wanda in na tahi zanawa kawai sai dai in zana daidai gwargwadon iya inda zan tsaya, amma wai ba in kammala ba. Sakamakon idan ka ɗauko maganar ruwan sha, alhamdulillahi a wannan gwamnati mun samu aiki na ci gaba wanda yake tunda ake a nan jihar Jigawa, a nan arewacin masarautar Gumel, mu ba mu taɓa samunsa ba. Kuma gwamnatin tarayya ce ta kawo mana shi, gashi nan a garin Matoya ana aiki na dam wanda za a yi noman rani da damana a gurin, wanda talakawa za su samu abin yi ƙauye da birni, sakamakon wannan gwamnati ta Baba Buhari. Idan ka ɗauko maganar gwamnatin jiha, yanzu a nan ƙaramar hukumar Maigatari aƙalla ba a kasara ba muna da sololi guda 25 wanda ɗan majalisa ne ya kawo su, aikinsa ne na constituency ɗinsa, wanda waɗannan zahiri ne. Kowane ƙauyuka idan aka zana ma, idan ka je garin za ka tabbatar, kuma in ka tambayi 'yan garin za su tabbatar ma da wannan abin ya tabbata, kuma zuwan wannan gwamnatin ne. Idan ka ɗauko ɓangaren ibada, yanzu kaga akwai a irin makarantu na Muhammadiya wanda yake da waɗannan makarantun yaran wannan sai dai su je su yi barace-barace, amma yanzu gwamnatin, zuwan wannan gwamnatin ta sa waɗannan makarantun na cikin gari wanda ake koya yara na Arabic ana ba su abinci tamkar na makarantun gwamnati, yadda su ma aka sa ake ba su, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, to su ma waɗannan makarantun ana ciyar da su. Idan ka ɗauko harkar ilimi kenan. Sannan an yi gine-gine, an yi kuma renovation na makarantu. Kaga akwai junior makarantu da aka yi gine, aka ƙara musu block da ajijuwa. Akwai kuma gidan siyasa na NRC wanda yake a wancan zamanin baya a lalace yake, ba a amfani da shi, amma zuwan wannan gwamnatin ta je ta gyara shi, ta maida shi makaranta, aka maida shi senior secondary school a nan karamar hukumar Maigatari. Yanzu haka yara ne suke nan suke karatu daga aji 1 har zuwa aji 6, suna nan a wannan gurin. Idan ka ɗauko ka shiga ƙauyuka, za ka je ka tadda makarantu an gina na zamani wanda yake akwai junior, akwai kuma senior ma. Yanzu haka a garin Galadi ana nan yanzu haka ana gina senior secondary school. Idan ka ɗauko ƙauyuka, ni ba zan iya ƙididdige a ƙauyukan da aka gina junior ba a wannan gwamnatin, wanda yake yanzu yara suna nan suna karatun je ka dawo. Ɓangaren ilimi kenan. Idan ka ɗauko maganar masallatai, muna da masallatai akalla ba a kasara ba a karamar hukumar Maigatari wanda dan majalisa ya yi kamsa salawati da masallatan juma'a, wallahi sun fi guda 30, kuma wannan gwamnatin ce ta kawo. Sannan akwai hanyoyi wanda gwamnati ta mana, ta taimaka mana, ta fito da 'yan uwanmu daga lungu suka fito suka zama 'yan birni su ma. Idan ka zo ka ɗauka ci gaban wannan hanyar ta Maigatari zuwa Birniwa, wannan gwamnatin da ta zo, abin da tattarar gwamnatin baya ta yi wallahi ba ta fi kilomita 10 ba in ta yi ma. Amma a dalili da wannan yanzu an yi kashi na ɗaya, an yi na biyu, yanzu na uku ake yi. Yanzu hanya ta fi kilomita 20 kana kan kwalta za ka tafi. Sannan akwai daga Matsatsagi, idan ka bi hanya ce za ta kai ka har Ɗan Gwanki. Idan ka zo daga Ɗan Kumbo, hanya ce za ta fitar da kai har waccan hanyar wadda ta tafi Babura ta Mijingini. Duk a wannan gwamnatin aka samu waɗannan abubuwan. Idan ka zo kuma, idan zan ma bayani akan ci gaba na harkar matasa, magana yan power ita kadai a wannan gwamnatin, wala ya isa mu gode Allah, mu gode a wannan gwamnati, saboda A wannan lokacin ne yanzu akalla ba a kasara ba, amma ta makareci wallahi duk watan duniya akalla ba a kasara ba naira miliyan 16 ko sama da haka za ta shigo karamar hukumar Maigatari, sakamakon ciyar da yara da kuma kuɗaɗen allowances na malamai na ɓangaren lafiya da ɓangaren makarantu wanda aka ɗauka a wannan gwamnatin. To kaga mu tsakaninmu da wannan gwamnati sai dai mu yi mata addu'a, mu mata fatan Ubangiji Allah sa shugabanninmu yadda suka ɗauko ƙoƙari na cika alƙawarurruka, Ubangiji Allah tabbatar musu da haka. Ina da abin da zan ce a ɓangaren lafiya, saboda idan ka zo ka ɗauka wannan gwamnatin, yaro ɗan shekara 1 zuwa shekara 5 a duk asibitin da yake a nan jihar, ba ma ƙaramar hukumar Maigatari ba, idan ya je ba a biyan magani. Idan ya je da larurar da ya je za a yi treating nasa, za a bashi magani kyauta. Idan ka ɗauko haɗari wanda ba a fata idan ya faru, idan aka rungumi waɗannan mutanen ana zuwa da su asibiti, za a yi treating nasu kyauta. Sannan idan ka zo ka ɗauko mace mai juna biyu, idan ta je da kes ɗin haihuwa, ita ma idan an yi treating nata za a bata magani, za ta haihu lafiya kalau, duk kyauta ne a wannan gwamnatin. A'a, alhamdulillahi, ai shi har kullum mai nema ai burinsa ba zai gama ba har abada a ce wai a'a shikenan ya gama. Ai kaman karatu ne, ba yanda za a yi a ce wai kai kawai ka gama karatu shikenan ba inda za ka ƙara abin nan. Yanzu haka muna da buƙatu a gwamnati, muna nema idan Ubangiji Allah ya sa gwamnati Allah ya bata dama, muna da buƙata. Na farko muna so mu samu hanyoyi a nan gangare, domin idan muka samu ƙarin hanyoyi muna da wuraren da idan aka yi hanya aka yi kwalbati, to duk wasu matsaloli a nan gangare an gama da ita. Baya da haka harkar makarantun ma idan muka samu ƙari, gwamnati ta ƙara mana block block a kowane sahe da yake cikin garin nan muna buƙata, saboda yanayi na zamani yanda yara yanzu suka yawaita. Idan aka samu ƙari na makarantu da malaman makaranta duk muna buƙata a gwamnati. Idan Allah ya sa gwamnati ta duba mu, fallahi hamdi.
Shi ma Umar Dodo daga mazaɓar Filata ƙaramar hukumar ta Maigatari cewa yayi.
Na farko abin da zan faɗa ga wannan gwamnati, muna godiya da abin da ta mana, kuma muna masu mata addu'a akan dukkan abubuwan da ta yi na ci gaba. Ubangiji Allah ya sa daga wannan gwamnati ne za a yi koyi har ɗiyan ɗiyanmu su zo su tadda ana koyi da wannan gwamnati, ana yi mana abubuwan da duk wannan gwamnatin ta yi a ci gaba da yi. Saboda haka mu talakawa mu ne muka zaɓa, kuma mun zaɓa alkhairi, kuma muna ganin alkhairi. Abin da na gani a ƙasa, wannan gwamnati ta yi hanyoyi daban-daban wanda wasu wuraren samun motar da za ku shiga ma ko ku fito babu ita, sai dai a ƙasa ko babura ko jakai ko dawaki. Yanzu an ba mana hanyoyi inda ba ruwa, da ruwa muke ja, amma yanzu shigowar wannan gwamnatin babu wata matsalar ruwa, ba matsalar hanya, an kai mana wuta ce ƙauyuka, muna komai, ana mana masallatai, wasu wuraren ma an yi an gama. An yi makarantun boko na firamare, an yi makarantun boko na junior secondary. Yanzu haka 'ya'yanmu, ɗan ƙaramin yaro sai ya rubuta maka sunansa da na babansa. Saboda haka muna godiya ga wannan gwamnati, alhamdulillah. Yau abin da ya shafi ɓangaren ilimi, alhamdulillahi gwamnati ta taimaka sosai domin 'ya'yanmu yanzu suna tafiya makarantu, domin mun fara sanin ci gaban ilimi a Najeriya. He yanzu ne muka fara sanin ilimi yana da amfani, saboda an shiga ana mana abubuwa, ana ciyar da 'ya'yanmu gaba, waɗanda suka yi karatu suna ɗan samun aikin yi, musamman wannan 'yan fawa ɗin. A ƙauyuka an samu waɗanda sun yi makarantu sun zo sun samu wannan aikin 'yan fawa ɗin, suna samun ɗan kuɗaɗe suna taimakawa iyayensu, domin wani ubansa ma mai ƙaramin ƙarfi ne. To amma yanzu an masa tsokaci akan makarantu, yara ma na ƙasa da su muna tura su makaranta aka aka, domin wasu guraren da makarantun suna nesa da su, yanzu sun zo kusa da su. Saboda haka yanzu kuma buƙatar mu a wannan gwamnatin, akwai garin da muke so a yi musu firamare, Matsarida da Barangari, tsakaninsu muke so a yi musu firamare. Su ne kaɗai a mazaɓar mu wanda suke da matsalar firamare take nesa da su. Ababen more rayuwa ta ɓangaren wuta muna amfani sosai, muna jin daɗi. Ɓangaren ruwa muna jin daɗi, babu laifi. Ɓangaren hanyar mota, ka san duk ɓangare ne wannan da morewa rayuwa. Abubuwan hawanmu suna zaune lafiya, ‘ya'yanmu suna wanka, ba mu da datti, muna samun na omo, Muna fitowa fafes, in ka gama ma ba za ka ce daga ƙauye muke ba. Saboda haka wanda da a ƙauye ruwan da zaka sha ma ko wanda zaka ba dabbobi yana ma wahala. Bangaren kiwo, fama da iyali yayi sauƙi. Bangaren lafiya an mana asibiti, kuma wannan gwamnati tana kai mana maganin nuka wanda yaran nan daga ɗan shekara 5 abin da ya kasa ko a ƙauye in ka kai shi kyauta za a baka magani. Idan rauni ne ko taka kaya, ka san ƙauye ba ma rabuwa da taka kaya, ko taka kaya ko wani rauni akan bishiya ko wani abu, in ka zo kyauta za a yi treatment ɗinka. Saboda haka mun gode ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya ja zamaninta, Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnati ta yi lafiya ta gama lafiya. Duk wani abu da zai tada wa gwamnatin nan hankali, Ubangiji Allah ya maganin sa.
A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. Haka ne. A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. Allah na yi roƙonka tun kafin na ishe kufina. ‘Yan karama kaɗan bani dan na fi ƙarfin masu kina. Matsayin da ka ajiye ni ya Allah shi ne da daina. Ban sani gararo ba, ban taka rawar gani ba. Amma darasin a fili yake ban kushe mazan ƙwarai ba. A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. Ɗan Amina farin jaka daɗiyan Abdullah da kai na sanyo. Hanyar kuɓuta da tsira a ɗauki halinka a rinka koyo. Na shaida kai jakadan ilahu kake wasu sun musanyo kash ba su kyautata ilimi ba, ba su ɗauko mafita ba. Ya zan azaman kaɗanya idan ban tanadi man gyaɗa ba. A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. Haka ne. A gaishe ka Talamis Badar gwamnan talakawa. Lalle gwamnan Jigawa ka haska jihar yau ta yi haske. Duk mai zagin kama wallahi jigawar mu da sake. Dan ka zama magani a yanzu jigawar mu ta warke. Lamarin ya mini daɗi har gashi ina zumuɗi. Mun aje maɗi a bayan mutum da zuma ta fi shi daɗi.
To madalla, bayan dawowa daga karamar hukumar ta Mai Gatari, bari kuma mu yada zango a karamar hukumar Malam Madori, inda shi ma Muhammad Isiyaku, wani ɗan asalin yankin na Malam Madori, ya ce suna da abin faɗa kan irin aikace-aikacen da gwamnatin ta Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta aiwatar musu a yankin.
Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, muna kuma godiya ga shi mai girma gwamna da Allah ya kawo mana shi a matsayin jagora wanda ya damu da Malam Madori kuma ya fidda mu daga cikin matsalolin da muke ciki. Babu shakka mun yi gwamnati a baya, mun ba da gudunmawa a gwamnatin da ta gabata, iya gudunmawa iya yawar mu, amma Allah bai sa mun mori aikin gwamnati ba da roman demokaradiyya sai da Allah ya kame girma gwamna Badaru Abubakar. Zubin shekaru 4 na farko an kai matakin da duk jihar Jigawa babu inda mai girma gwamna ya aiki ya kashe kuɗi irin wannan karamar hukuma tamu. Domin ni ina ɗaya daga cikin victim na ruwan sama, ya taɓa collapsing gidanmu da ɗaki kusan shida, total collapse, gida ya rushe saboda unguwarmu ta zama tamkar kogi ce. Amma zuwa mai girma gwamna aka mana drainage, wato kwalbati da ruwa yake gudana, wanda duk jihar Jigawa babu inda aka yi irinsa. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga shi mai girma gwamna. An yi tituna, titunan nan gwamnatin da ta gabata ta yanka tituna, amma da mai girma gwamna izo ya linka adadin su, dan an yi aiki kusan adadin kuɗin kwangilar da gwamnatin baya ta cire sai da ya linka shi sau biyu ya gabatar da aiki a Malam Madori. Babu abin da za mu ce gare shi sai godiya, sai fatan alkhairi, Allah masa jagora. Game da ayyukan ci gaban da ake tafikar da su, akwai asibiti. Asibitin nan namu yana fama da healthcare. Alal akalla idan lokacin zazzaɓi ya yi na outbreak na malaria da ake samu kamar da damuna, za ka ga alab a gwaje-gwajen jini suna attending ɗin mutum sama da 1,000 a sati. Kaga an yi kisasi kusan da mutum 300 ma General Hospital ta fi su. An yi tafa fituka da faɗi tashi tun a gwamnatin baya, ba mu samu ci gaba ba, mu samu dacewa ba, sai a wannan mulkin na mai girma gwamna e upgrading wannan asibitin, wato ya faɗaɗa shi ya mai da shi mukamin general, wanda an yi gine-gine, an siya gonakin mutane, an kewaye shi, an inganta shi. Kuma muna sa nan ba da daɗewa ba mai girma gwamna zai kawo duk kayan aikin da ya cancanci wanda za a tunkari marasa lafiya da shi a musu ayyuka. Baya da wannan akwai aiki da aka yi na hanya daga Kaugama, daga Gujungu zuwa garin Kaugama, daga Kaugama ta zarce ta tafi Malam Madori.
Wannan guri babu shakka wannan hanya ta bunƙasa mana harkar tattalin arziki, ta sauƙaƙa mana harkar sufuri wajen tafiya. Kawai ga nan da shi mu ta rubuɗi haka ka bi ta ƙasa, za ka bi ta wannan hanyar su garin Barma zuwa dai su suka ga gyaɗa su wane ne, sai dai ka bi wannan. Amma mai girma gwamna da ya zo mana wannan hanya, yanzu mun samu in ka hau Kaugama kakan zuwanta a sauƙaƙe a cikin kwanciyar hankali da kuma ka je lafiya Allah ya kai ka. Game da inganta rayuwar mutane, an yi tsare-tsare iri-iri da empowerment da harkar rabon akuyoyi da mai girma gwamna yi game da mata, da harkar kuma uwa uba kamar ciyar wannan da yake ba da gudunmawa ta ci da 'yan firamare. An samu adadin mata da suke musamman zawarawa da waɗanda mazajensu suka mutu, sannan da aƙalla ba zan iya kawo adadinsu ba, amma suna da yawa wanda suka samu abin yi. Harkar nan ta zame musu rufin asiri, suke iya riƙe kansu da ƙananan yara da aka bar musu marayu, wasu suke dogara da kansu har suka mallaki wani abu, abu ya zame musu da rufin asiri. Babu wani abin da za mu ce masa sai godiya ga wannan al'amari gaskiya. Ga mutane da suke harkar yan fawa, an yi harkar nan ta yan fawa, musamman malamai tana cikin mutanen da suka jagoranta wannan, kuma mun sani duk da gudunmawarsu wannan abubuwa duk suka wakana. Ga harkar tallafi ta masu ƙaramin ƙarfi da ake bayarwa na gwamnatin tarayya, wannan ma muna godiya ga Allah, muna mai godiya ga shi mai girma gwamna da yi wannan ƙoƙari akan wannan al'amari.
To baya da waɗancan ayyuka, wani abu mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam shine abin da ya shafi harkar ruwan sha. A nan ƙaramar hukumar Malam Madori, ita gwamnati ta samar muku da abin da ya shafi ɓangaren ruwan sha ko kuma ba ku da wannan matsala?
To alhamdulillahi, maganar ruwan sha a ƙaramar hukumar Malam Madori ta zama tarihi. Nan tunda Allah ya kawo wannan gwamnati ta mai girma gwamna, mun samu aikace-aikace na ruwa. Ya gabatar da wani shiri a ƙarƙashin 'yan majalisar jiha da ya ba su project suke yi, aka ba su ayyuka suke a rural. Wannan aikin nasa ne kai tsaye ya bayar domin a yi lungu da saƙo. Duk inda ka sani babu wani ƙauye da yake mazaɓa ce hedikwata ta mazaɓa, ko ƙauyen da yake inda akwai adadin mutanen gari, kai hatta har rigage an samu sola ta ruwa. Babu ruwa cikin gari da ƙauyuka da birane da rigage a ƙaramar hukumar Madori babu matsalar ruwa. Wannan kan mun samu aiki gaskiya, sai dai yawa Allah godiya mai girma gwamna akan wannan al'amari na ruwan sha, ba mu da matsalar sa ko kaɗan. Game da harkar ilimi, an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, an yi gyare-gyaren makarantu birni da ƙauyuka. Da za ka samu yara a cunkushe a aji, babu abin zama, kuma abin zaman nan yana ɗaya daga cikin nutsuwa ga ɗalibi in ya samu gun da zai zauna da yadda zai iya rubutu a nutse, ya samu karatun da za a ɗora masa da shi a nutse domin iya da kyakkyawan guri na karatu. Mai girma gwamna ya ƙoƙari wannan da manyan makarantun sakandare da ƙanana da firamare. Babu wata makaranta da za ka je ka ga in dai matsala ce ta abin zama yara suna zaune a ƙasa. Ana ƙoƙari wajen inganta iliminsu da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Daɗin daɗawa da Allah ya ba mu shi mai girma gwamna da yake da ya sa talaka a gabansa, sai Allah ya sa kuma da gudunmawarsa ya kawo mana haziƙin mutum wanda yake da ra'ayi irin nasa, adalin jagora kamar mai girma ciyama na ƙaramar hukuma Alhaji Hussaini Umar BK. Wannan ciyaman da Allah ya sa ya ba mu ta sanadin wannan mutum ba zai masalta ba irin ayyukan alkhairi da yake gabatarwa a ƙaramar hukumar nan da alkhairin da ya sa ƙaramar hukumar a gaba. Duk kuma yana yin wannan abu ne tare da goyon bayan shi mai girma gwamna da ya ɗaukake shi, ya ba shi goyon baya, yake ba shi tallafi akan sha'anin mulkinsa. Babu abin da za mu godiya gare su sai dai ma Allah godiya, mu yi godiya ga su waɗannan jagorori da Allah ya ba mu nagartattu, ingantattu, da fatan alkhairi akan Allah musu jagoranci, ya ɗora hannunsa akan daidai, ya kare su da dukkan sharri da makirci akan shugabancin da suka sa gaba. Babu da abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya, mu mai girma gwamna da shugaban karamar hukumar Malam Madori Alhaji Hussaini BK godiya. Mun ci gaba da gajiyar demokaradiyya, gaskiya ne ƙuri'ar mu ta yi aiki, mun amfane ta. Ga ƙarshe abin da zan kulle magana ta da ita, ko kuma daɗin daɗi akan abin da na faɗa a baya, na yi reminding akan babbar makaranta da muka samu daga gwamnatin tarayya. An kawo makarantar nan jihar Jigawa guda ɗaya. Duk abin da gwamnati za ta yi takan bi matakai na tsari na gwamnati. An kawo ta ƙarƙashin gwamnatin jiha, wato Federal Technical College, Technical Secondary Technical College.
Science Technical College. An ba da ita a jihar Jigawa, amma mai girma gwamna ya ba mu goyon baya, aka ɗauki ƙaramar hukumar Malam Madori, Government Senior Secondary School Malam Madori, aka ce a yi ta a wannan guri. Sakamakon yawan ɗan adam da muke da shi, yara da suke ɗalibai da hazaƙa da yaran Malam Madori suke da ita wajen harkar kimiyya da fasaha, ya ba mu goyon baya, ya ce a je a assasa wannan makaranta a wannan ƙaramar hukuma. Wannan ci gaba ne ba na wasa ba. Mun yi godiya ga Allah, mu mai girma gwamna godiya akan wannan.
Aha. Albasidu mai dubin girma mai bani ya ƙara ninka mun. Ni dai ban san dabara ba, na gode maka ƙara mun. Roƙon da nake a har kullum, sarki Allah ka amsa min. Dangi ku taya ni na yi roƙo, na zo ne da tsakuran saƙo. Ka san harshen ka tun farko, shi ne kuɓutar mutuncinka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Allah kai ne abun bauta ba wannan mutum ba faɗi ba, to ni ma kai nake bautar, Allah ba zan yi shirka ba. Nufe ni da falsafar zance, komai na faɗa a marduba. Allah domin iradarka, dan girma da hukuncinka, bil haƙƙi nake kalamina, ba wai san zuciya ne ba. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Allah ƙaro salatinka ga Muhammadu annabin ƙarshe, farin haske Habibullah, sanyi daga dausayi kunshe, babban guzurin riƙon manzo, ake lada ake dashe, mai Abubakari da Umar ne, Usman da Aliyu nasa ne, Sani Saba na zo da baitina, gwamna Badaru na waƙika. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Khadimul Islam gwamna na mun yarda da mai amana ne, Jigawa ta tsere sa'a yau, domin gwamnan mu malam ne, gwamna Badaru uban gayya, shi mai ra'ayi a gyara ne, wa zai taɓa baba gwamna ne, sai dai in ɗan adawa ne, kai ba ma ɗan adawa ba, sai dai maki muraran ne.
To madalla, mai sauraro, ƙarshen shirin kenan na wannan makon, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyin muku wannan shiri, mai kula da shirin Abubakar Suleiman SD da kuma jagoran shirin Zulkifli Abdallah Dagu. Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da na shirya na gabatar nake cewa saduwar alkhairi. Wassalamu alaikum.